Assalamu alaikum, sunana Maryam Ɗahiru. An rufe taron bita na kwanaki 7 na ƙungiyar agaji ta Nigeria Aid Group of Islam a ranar Lahadi, wadda ta daidai da 29 ga watan Disamba a shekara ta 2024. Wakilinmu Husama Ibn Ibrahim.
Taron bita da horasarwa na kwanaki 7 da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta Nigeria Aid Group of Islam ta shirya ya yi nasara a yau a makarantar sakandaren mata ta gwamnati da ke Abaji, wato GGSS Abaji. Manyan baƙi ne suka halarci bikin rufe taron, inda suka nuna farin cikinsu tare da yaba waɗanda suka shirya taron bisa kyawawan tsarin da ya samar da cin gaban al'umma da ƙarfafawa gwiwa.
Farin cikin da ke tattare da ni babu iyaka, saboda da yardan Ubangiji Allah ya sa an fara abin nan lafiya, gashi kuma an gama lafiya. Bayan haka, abubuwa da aka yi wadda aka koya na kwana 7 lallai ya ƙawatar da kowa. Ga abubuwan da su matasa, wato 'yan ƙungiya, suka nuna na bajinta ga tun da abin da ya tashi daga fareti, daga abin aikin hannu. Muna farin ciki da ainihin su ofisoshi wadda suka shirya wannan taron. Sai dai mu ce Allah ya sa albarka.
Chairman na Joint, Malam Adamu Ahmad, ya bayyana muhimmancin haɗin kai ƙungiyoyi don samun ci gaba wa addinin Musulunci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina matukan farin ciki wanda ban san ma yadda zan expressing farin cikin ba, saboda ganin yadda aka yi wannan taro wanda al'umma ga matasa kusan mutum 881 sun zo sun participate na irin wannan seminar workshop. An ba su training daban-daban, abin da ya shafi gudanar da sana'a, abin da ya shafi aikin agaji, abin da ya shafi abin da ya ɓangaren security, abin da ya shafi ɓangaren addini. Duk an zo an gudanar da lectures, an gayyato jama'a sun zo sun gabatar da lecture. Kuma gashi yau ana rufewa, an gayyato iyayenmu sarakuna da sauran maluma sun mana wa'azi. Alhamdulillah, wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, kiran da muke ga kungiyoyi na Najeriya da dukkan al'umma shine mu haɗa kai, saboda addinin mu ya ce mu haɗa kai, mu riƙe igiya ɗaya domin ainihin ci gaba. Ba inda Allah ya ce mu kwaikwayi Kiristoci wurin haɗin kai, wurin duk abubuwan da suke sai haɗin kai. Allah bai ce mu haɗin kai da Kiristoci ko kuma da kafirai ba a dukkan wani ɓangarori, amma sai ce mu ainihin koyi haɗin kai, mu kwaikwayi haɗin kai gare su domin yadda addinin mu zai ci gaba. Wannan ina kira ga dukkan ƙungiyoyi mu haɗa kai, domin idan ba da haɗin kai ba, ba za mu samu cikakken haɗin kan da muke buƙata da ci gaban da muke buƙata addinin Musulunci ba. So ina kira ga dukkan ƙungiyoyi da dukkan malamai su haɗa kai kamar yadda mu yan agaji muka haɗa kai a nan FCT Abuja domin gudanar da wannan aiki tare a lokuta daban-daban.
Jawabin da babban bakon ya gabatar, wanda ya jaddada muhimmancin ƙarfafawa a matsayin wani makami na ci gaba da dogaro da kai a cikin al'umma.
Empowerment is the act of action of empowering someone or something. Empowering someone or something. Or in another definition, you say empowerment means people having power and control over their own lives and others. It was the isolation period that made us to understand much what is empowerment. 2019. But political empowerment has been in session for a long period of time, where they will gather youth or some certain group of people and say, "Let's give them acquisition of skill or teach them this for almost one week or 2 weeks." How will somebody learn an acquisition for 2 weeks and say they are okay? Wannan ne dai nake tsoro gaskiya. That kind of empowerment yana tsoratar da ni.
Wani abin farin ciki a wajen taron, an gudanar da wani gagarumin fareti da 'yan ƙungiyar agaji ta Musulunci ta Najeriya suka gudanar, inda suka nuna Da'a da ƙwazo.
One time.
Shugaban makarantar da aka yi taron ta nuna farin cikin taron da aka yi a makarantarta, kuma ta sake yin bayani akan amfanin ilmantarwar 'ya mace.
I feel elated o. Just like I said, when they brought a letter that they were going to use this compound for this project, I did not even hesitate in a bit. I was even in a hurry, but I have to pause to attend to them. And then I asked some other staff to attend to their needs. Whatever they need, they should be provided with.
Ma, what message do you have to the world about girl child education?
Girl child education is very, very important. Just as it is said, when you educate a girl, you educate a nation. Because even if for nothing, when you marry her, she will pass that knowledge to her offspring, which are her children, and will make them a better citizen of the country. Gone are the days when you say girls, because they will be married off, so they should not be given education. You don't do so, even if it is Islamic education. Western education is very, very important for girl child.
A yayin magana da 'yan jaridun, Grand Matron na wannan taron da wasu manya-manyan baƙi da suka halarci wannan taron sun jaddada godiyansu kuma sun nuna farin cikinsu ga organizers ɗin wannan taron.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Zan ce mun yi farin ciki sosai because muna ga 'yan agaji youth ne, kuma ba za mu bar su haka a zube ba abun yi ba. Shi yasa muka ce to wannan topic na empowerment and skill acquisition ya kamata a koya musu saboda su ma su samu abun hannu da taimakawa kansu da al'umma. Because Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da kyau mutum ya shiga gona ya yanke itatuwa ya ringa sai da shi maimakon sata ko roko. To at least in sun fara wannan skill acquisition kuma suna yi, suna samun kuɗi,
Sarakuna na Abuja, Chancellor Federal University Wadda ɗansa ya wakilce sa,
hankalinsu ba zai je irin mugayen hali ba. Alhamdulillah, da mutane da suka
Abdurrahman Ibrahim Agwe, dan masanin Abaji, zai sa albarka.
ziyarta wannan program ɗin, manya-manyan mutane, Muna yi musu godiya.
Sannan President zai ba mu ƙarshen wannan
Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, kuma ya koma da mu gida lafiya, ya kara ɗaukaka.
Respect ko kai wane ne. So haka ina kira ga jama'anmu mu dawo hayyacinmu, domin rashin haɗa kai yana kawo illa da yawa, illuka da yawa. To ina fata abin da muke tun da kalma guda ɗaya ne na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata dukkan mu dawo hayyacinmu, mu haɗa kai, mu ga cewa mun ci da wannan ƙungiya, wannan addini.
Actually, I am part of the program, and the essence of this program is to give an awareness to our youth, inculcate ethical discipline, and overall to reduce restiveness among our youth. If you look at our society today, more than 70% of the population are purely youths. And that was why during my introductory remarks, I made emphasis on education as the basic weapon that we can use to address any kind of challenges. And therefore, and I also advise our parents, our grandfathers, all hands must be on deck to ensure that education is given a priority, because education has solution to our numerous problems, navigating from poverty to richness, navigating from idleness to creativity. This can only be achieved through the classroom. And that's one of the reasons why we are emphasizing on how to ensure that we follow house to house to ensure that every child living in FCT get access to free and compulsory basic education.
Empowerment, as I've analyzed it during my lectures, I said to empower people is the best one we used to know, but we never knew that we can as well also empower ourselves.
By speaking the truth, you have more or less empowered yourself. By making people understand the position that this is what Allah said and this is what the Prophet said, you've also empowered yourself. And those who carry the message along with them, you've taught them how to empower themselves. In Islam, that is just how it is. Whatever Allah said we should do, you practice it. And what the Prophet also said you should do, you practice it. You have also done a self to your, you have empowered yourself.
Ina nuna godiya wa jama'an da suka halarci wannan taron, da Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Shirin ya ƙare ne da adon daraja ga sababbin jami'an da aka naɗa da kuma ba da takardar shaida, wato certificate. Usama Ibn Ibrahim, HMS TV.